Ƙasar China ta nuna cewa da gaske take za ta mamaye Taiwan. A ƙarshen makon da ya gabata ta gudanar da wani gagarumin atisayen soji da ya girgiza duniya. Kasancewar Taiwan ƙasa da ke samar da kayan masarufi ga duniyar fasaha baki ɗaya, sojin China sun mamaye tsibirin da jiragen yaƙi na ruwa, na sama, jirage marasa matuƙa da sauran ire-ire na makamai domin nuna duniya cewa ga irin abin da za mu iya yi idan aka tunzura mu. Wannan dai shine atisayen soji mafi girma na mamaye ƙasar Taiwan da ƙasar China ta taɓa gudanarwa. Amma tambayar ita ce, me yasa yanzu? Me ya faru? Wani irin martani Taiwan take mayarwa? Sannan me ƙasashen duniya ke cewa game da haka? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gana da Zelensky a Mar-a-Lago ƙasar Amurka a ƙoƙarin da suke na cimma matsaya a yaƙin da suke tsakaninsu da Rasha. Kazalika za ku cewa Isra'ila ta zamo ƙasa ta farko a duniya da ta amince da ɓallallen yankin ƙasar Somalia, wato Somaliland, a matsayin ƙasa mai cin gashin kai, al'amarin da ya samar da cece-kuce da fushi a yankin. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A ƙarshen wannan mako, wanda ya kasance mako na ƙarshe a shekarar 2025, ƙasar China na ƙoƙarin rufe shekarar da tayar da hankali. Sojin China sun aika da saƙo mai ƙarfi zuwa ƙasashen duniya, kowa ya nisanta kansa da ƙasar Taiwan. Da safe shekaran jiya Lahadi, Beijing ta fara da babban atisayen soji, inda dakarun sojin China suka mamaye ƙasar Taiwan ta kowane ɓangare suna gwada harbe-harbe na gaske, har ma wani faifan bidiyo da suka ƙirƙira da fasaha AI suka saki domin nuna ƙarfinsu. Ƙasar sun tayi wannan atisayen soji nata lakani da Justice Mission 2025. An ce zai ɗauki kwanaki 2 ana yi, amma ba a bayyana takamaiman lokacin da zai ƙare ba. Atisayen dai na gudana ƙarƙashin ƙungiyar PLA, wato rundunar sojin China. Wannan atisayen soji ya wuce dukkan da ake tunani, ba ƙaramin atisayen soji ba ne. Ya ƙunshi dakarun sojin ƙasa, sojin sama, sojin ruwa da rundunar da ke kula da makamai masu linzami. A taƙaice dai atisaye ne da ya ƙunshi kowane ɓangare na hukumar sojin China. Abin da suke gwadawa kuma ba komai ba ne face yadda za su kulle tashoshin jiragen ruwan Taiwan idan yaƙi ya ɓarke. Amfanin hakan kuma shine hana kowace ƙasa kawo ɗauki, datsa kasuwanci da tare duk wasu taimako. Haka zalika sun gwada yadda za su kai hari kan jiragen abokan gaba. Sojin China dai sun fitar da kalamai masu tsauri inda suka ce wannan atisaye fa babban gargaɗi ne mai ƙarfin gaske. Sun zargi shugabannin Taiwan da ƙoƙarin ɓallewa daga ƙasar Sin tare da taimakon ƙasar Amurka, suna cewa hakan na iya jefa Taiwan cikin yaƙi na kai tsaye da ƙasar su. Abin da ya ba iyakan atisayen soja ya tsaya ba, sun yi amfani da kafofin yaɗa labarai. Beijing ta wallafa wani faifan bidiyo da ke nuna kamar kibiyoyi masu ci da wuta da aka harbo daga ƙasar China na sauka cikin Taiwan. Haka a cikin wannan bidiyo ta nuna wasu ƙananan ƙwari koraye waɗanda ke wakiltar shugabannin Taiwan masu goyon bayan 'yancin kai na demokuraɗiyya. China ta nuna su a matsayin ƙwari masu cutarwa. Hawalo a cikin bidiyon an nuna wani jirgin ruwan na soja a ƙetare kamar yana guduwa, wanda yana nuna Amurka da Japan, ƙasashen da ake tsammanin za su iya taimakawa Taiwan idan aka kai hari. A ɓangaren atisayen sojin kuwa, Beijing ta yi atisayen kan yadda za ta hana Amurka da Japan shiga rikicin. Wannan abu ne mai mahimmanci domin shine karo na farko da China ke gwada irin wannan shiri a fili. Za a iya cewa atisayen na da manufofi guda biyu. Na farko, shirya mamaye Taiwan, na biyu, hana kowace ƙasa kawo ɗauki. To amma me yasa China ta zaɓi wannan lokaci a matsayin lokacin da ya kamata ta gudanar da wannan atisaye? Akwai dalilai guda biyu. Na farko, Amurka ta sai wa Taiwan makamai masu yawan gaske a bana. Makaman da darajarsu ta haura dala biliyan 11, wanda ya haɗa da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, wato drones. China ta ɗauki hakan a matsayin barazana. Na biyu kuma Japan. A watan da ya wuce, Prime Minister Japan Sanae Takaichi ta bayyana cewa idan har China ta kai hari Taiwan, Japan na iya shiga yaƙin kai tsaye. Wannan magana ta fusata Beijing. China ta mayar da martani da gargaɗi da soke jirage, ta dakatar da shigo da kayayyaki daga Japan da dai sauransu. Duk da haka Japan bata sauya matsayinta ba, saboda haka yanzu China ta ƙara nuna ƙarfinta da jiragen yaƙi, jiragen ruwa da makamai masu linzami. Wannan dai ba za a kira shi da atisayen soji ba kawai. Saƙo ne mai ƙarfi ga duniya. Ta mata mai da martani, ta wallafa wani bidiyo da ke nuna cewa ga shirinta a fili. Kuma gabaki ɗaya wannan al'amari ya haifar da wata muhimmiyar tambaya. Shin hakan na nufin yaƙi na gabatowa? A yanzu dai babu wata alama da ta nuna hakan. Wannan atisaye kawai gargaɗi ne, babu wata alama da ke nuna za a fara yaƙi kai tsaye. Sai dai wani abu guda ɗaya tal ya bayyana. Burin China bai canja ba, tana nan da burinta na son mallake Taiwan a wata rana. Kuma ta nuna wa duniya cewa a shirye take ta amfani da kowace hanya wajen cimma wannan buri nata. Shekarar 2025 bata zuwa Volodymyr Zelensky da sauƙi ba. Shugaban ƙasar na Ukraine na sake fuskantar wata sabon shekarar cikin yaƙi. Hare-hare daga Rasha na ƙaruwa yayin da fagen daga ko kaɗan har yanzu yaƙi canjawa.
A ziyarar Zelensky ta baya zuwa fadar White House ta kasance mai cike da rikici. Ya gana da Trump a Oval Office, amma zaman ya rikiɗe zuwa gardama da hayaniya. A ƙarshe Zelensky ya fice ba tare da an cimma wata matsaya ba. Bayan wannan an yi wata gana ta diflomasiya, an yi magana cikin ruwan sanyi, sai dai duk da haka ba a cimma zaman lafiya ba. Yanzu kuma wata babbar tambaya na ta shawagi a kansa. Shin Zelensky zai amince ya bada wani ɓangare na ƙasarsa a matsayin sakamako, ko kuma in ce farashi na zaman lafiya? Domin alamu ma sun riga da su nuna cewa ba lalle bane ya samu dukka biyan, sai dai yana iya bakin ƙoƙarinsa. A shekarun jiya Zelensky ya koma ƙasar Amurka, a wannan karo Miami ya je, wato Florida. A nan ne ya sake haɗuwa da mai jan gashi, wato Donald Trump, a gidansa da ke Mar-a-Lago. A filin wasan golf na Trump, manufar ɗaya ce: yadda za a kawo ƙarshen yaƙin nasu na Ukraine. Kamar da aka saba a duka wasu ganawa da shugaba Trump, ana samun yanayi guda biyu, na ban dariya da kuma na hayaniya. Amma kafin a fara wannan taro sai da Trump ya yi wani kiran waya na ban mamaki, wanda ya kira shi kuma ba wani bane face shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Kuma wannan ba shi bane karo na farko da irin hakan ke faruwa. A baya kafin Trump ya gana da Zelensky sai da ya fara magana da Putin a waya tukunna. Ba a bayyana abin da suka tattauna da Putin din ba, amma dai a bayyane ke kiran ya shafi yadda za a shirya tattauna da Zelensky. Trump ya fito ya ce Rasha na son Ukraine ta ci gaba, har ma yana cewa Putin ya nuna kyakkyawan niyya ga Ukraine, ciki har da batun wutar lantarki da makamashi. Waɗannan kalamai na shugaba Trump sun baiwa mutane mamaki, hatta a fuskar Zelensky an ga alamun shakku. Duk da haka Trump yana da yakinin cewa zaman lafiya ya kusa. Wannan karo bai saka takamaiman wa'adi ko kuma ce lokaci ba. Ya dai ce abubuwa ne guda biyu da ka iya faruwa. Ko dai yaƙin ya ci gaba har abada, ko kuma duka ɓangaren biyu su amince da yarjejeniya, kowa ya huta. Mai jan gashi da ya ce sun cimma matsaya kan kusan kaso 95 cikin 100 na shirin zaman lafiya. Zelensky kuma ya ce kusan kaso 90 cikin 100. Babban bambancin da ake samu shine batun tsaron Ukraine na nan gaba. Zelensky na son Ukraine ta samu tabbacin tsaro na tsawon shekaru 50, yayin da Amurka ta ce ita iya na iya shekaru 15 za ta iya amincewa ta bayar. Wannan shine babban giɓin da ke tsakaninsu. Amma duk da haka yawancin shirin zaman lafiyan ya kusa kammaluwa, abu guda biyu ne kawai suka rage. Na farko, tashar nukiliyar da ke Zaporizhia, wata ce mafi girma a yankin Turai, ita ce ginshikin wutar lantarkin Ukraine. Amma yanzu tana hannun Rasha tun a shekarar 2022. Trump ya fara da bada shawarar raba ikon tashar tsakanin Ukraine, Rasha da Amurka, amma Kiev ta ƙi, inda ta ce dole sai dai Amurka ta kasance ita kaɗai ke tafiyar da wannan tasha. Na biyu shine batun yankin da Rasha ta ƙwace. Rasha ita ke riƙe da kaso 20 cikin 100 na ƙasar Ukraine, ciki har da Crimea da wasu sassa na Donbass. Rasha ba ta da niyyar mayar da waɗannan yankuna ga Ukraine. Tambayar ita ce, shin Ukraine za ta yadda ta amince ta ba da su a matsayin farashi na zaman lafiya? Dan kwamidi da ya ƙi amincewa, sai dai gaskiya ta bayyana ƙarara cewa ba fa zai iya karɓo waɗannan yankuna ba da yaƙi. Moscow ke riƙe da kusan duka yankin Luhansk, haka kuma ita ke riƙe da kaso 70 cikin 100 na Donetsk. Ba zai yi ba Ukraine ta dawo da wannan ta hanyar yaƙi, kuma ma akwai wuya ta same su ta hanyar tattaunawa. Sai dai Zelensky baya so tarihi ya bayyana shi a matsayin shugaban da ya sayar da ƙasarsa domin samun zaman lafiya. Hakan na iya yin lahani ga makomarsa ta siyasa, a saboda wannan ya ja lokaci. Ya ce jama'ar Ukraine ne kaɗai za su iya yanke hukunci ta hanyar kaɗa ƙuri'a na raba gaddama, wato referendum kenan a turanci. Ya ce ko dai majalisar dokokin ƙasar su kaɗa ƙuri'a ko kuma al'ummar gari. A cewarsa su kaɗai ne za su iya yanke hukunci bisa doka. To amma tambayar ita ce, shin Rasha za ta yadda? Alamu dai sun nuna cewa a'a. Ko a jiya Putin ya umarci sojojinsa da su kammala ƙwace Donbass kuma su ƙara matsa zuwa Zaporizhia. Ya ce dole ne su ci gaba da kai farmaki ba tare da sun dakata ba. Da haka menene mataki na gaba? Tattaunawa dai na ci gaba. Masu sulhu daga Amurka da Ukraine na iya sake haɗuwa a mako mai zuwa. Haka Trump yana iya kiran Putin, domin babu wata yarjejeniya da za ta ga hasken rana ba tare da Rasha ta amince ba. Amurka da Turai dai za su ci gaba da tattaunawa har cikin wannan wata na Janairu da za mu shiga, yayin da mai jan gashi zai gana da shugabannin Turai. A daga dai zuwa yanzu kowa ya zaɓi diflomasiya. Tambayar ita ce, shin shekarar 2026 za ta kawo ƙarshen yaƙin? Kuma idan hakan ta faru, wace irin Ukraine ce za mu gani ta fito daga wannan yaƙi? Duniya dai na kallo na sa ido, yayin da za mu ci gaba da bibiya tare da za mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙahon nahiyar Afirka, wato gabashin nahiyar Afirka, inda Afirka ke da gaba da tekun Bahar Maliya, wato Red Sea kenan a turance, da kuma tekun India, wato Indian Ocean. Wannan yanki dai hanya ce mai matuƙar muhimmanci kasuwancin duniya, amma yanzu ta shiga wani sabon rikici na siyasa.
Dalili kuwa shine ƙasar Isra'ila ta amince da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai zaman kanta kuma mai cin gashin kai. Wannan shine karo na farko da wata ƙasa a faɗin duniya ta taɓa ɗaukar irin wannan mataki, amma wannan mataki ya tayar da ƙura. Domin Somaliland yanki ne da ya ɓalle daga Somaliya a shekarar 1991. Amma me yasa Isra'ila ta ɗauki wannan mataki, kuma me yasa Somaliland ke da muhimmanci? Da fari dai za mu duba inda Somaliland ɗin yake zaune. Tana zaune ne a arewacin ƙasar Somaliya kusa da tekun Aden. Yankin yana kallo fuska da fuska da teku, kuma wannan teku na ɗaya daga cikin hanyoyin jiragen ruwa mafi cunkoso a duniya. A baya can Somaliland da Somaliya ba ƙasa ɗaya ba ne. Somaliland ta kasance ƙarƙashin 'yan mulkin mallaka daga Birtaniya, yayin da Somalia ta kasance ƙarƙashin 'yan mulkin mallaka daga Italiya. A ƙarshen shekarar 1960, lokacin da ƙasashen Afirka da dama suka samu 'yancin kai, an yanke shawarar haɗa yankunan biyu a matsayin ƙasa guda. Sai dai wannan haɗi bai yiwu ba, dalili kuwa shine ƙarfin iko na gwamnati ya tattare gabaki ɗaya a Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya. Yayin da su waɗanda ke Somaliland, wato arewacin Somaliya, suka fara jin cewa an maida su saniyar ware, ba a damawa da su. Ai kuwa ƙarshen shekarun 1980 ƙasar Somaliya ta faɗa yaƙin basasa da yankin Somaliland, gwamnatin Mogadishu ta rushe, aka shiga rikici da tashin hankali. A wani hali ne kuma Somaliland ta samu ta ɓalle daga Somaliya ta bayyana kanta matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a shekarar 1991. Tun daga wannan lokaci Somaliya ta rasa iko da yankin na Somaliland, suke tafiyar da kansu, tana da gwamnati, tana da shugaban ƙasa, majalisar dokoki, kuɗi, hatta jami'an tsaro. Tsawon sama da shekaru 30 kenan ake magana, amma duk da haka babu wata ƙasa a duniya da ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa, ko kuma in ce a hukumance. Ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ba Tarayyar Turai ba, ba Tarayyar Afirka ba, babu wata ƙasa ta Musulunci ko ta kafirci, babu wata ƙasa Afirka da ta amince da su a matsayin ƙasa mai ‘yanci. Kowa na ɗaukar yankin na Somaliland a matsayin ɓangare na ƙasar Somaliya. Dalilin hakan kuwa shine tsoro. Ƙasashen duniya na tsoron cewa idan suka amince da Somaliland, sauran yankuna na Afirka za su fara neman ɓallewa, lamarin da zai janyo rikici babba a nahiyar. Amma yanzu abin ya canja. Isra'ila ta zama ƙasa ta farko da ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kai. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce wannan mataki ne mai tarihi. Ya bayyana cewa Isra'ila ta amince da 'yancin Somaliya na tafiyar da kanta. Wannan mataki na Netanyahu dai ya janyo murna da shagali mai girman gaske a Somaliland. Mutane sun fito suna ɗaga tutocin ƙasarsu da kuma tutar Isra'ila. Shugaban ƙasar Somaliland ya ce bayan tsawon shekaru masu yawa na zaman lafiya da demokuraɗiyya, a ƙarshe kwalliya ta biya kuɗin sabulu, an samu wata ƙasa da ta amince da su. Amma a gefe guda Somaliya na fushi sosai. Ta ce matakin da Isra'ila ta ɗauka hari ne na kai tsaye ga ikon ta matsayin ta ƙasa mai cin gashin kai. Ta ce hakan na iya kawo matsala mai tsanani, ko kuma in ce rikici ma babba a yankin. Gwamnatin Somaliya ta bayyana cewa ba za ta taɓa amincewa da wannan mataki ba. Kuma ta jaddada cewa Somaliland wani ɓangare ne nata. Wanda ya kama kan yadda duniya ke mai da martani. Amurka, wata ita ce babbar kawar Isra'ila, ta nuna shakku. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, mutumin da aka san shi da barkwanci, ya yi barkwanci da Somaliland ɗin, yana cewa shin dama akwai wani ma yanki wai Somaliland? Ƙasar China da Tarayyar Turai da Tarayyar Afirka da wasu ƙasashe na Gabas Tsakiya sun soki matakin na Isra'ila. Har ma wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye na ta'addanci sun yi Allah wadare da shi. Amma me yasa Isra'ila ta ɗauki wani mataki? Dalilan dai guda biyu ne. Na farko, wurin da Somaliland yake zaune. Yankin Somaliland na zaune ne akan wata muhimmiyar hanyar jiragen ruwa wanda yawancin kasuwancin duniya ke bi yana wucewa. Makamashi ne, kayan sawa ne, kayan abinci, komai dai da ka sani na kasuwancin duniya na bi ta wannan guri. Isra'ila na neman tasiri da iko a wannan yanki. Na biyu shine kalubalantar ƙungiyar Houthis. Kamar da muka sani, tun bayan barkewar yaƙin Gaza, ƙungiyar Houthis ta mai da hankali wajen kai hare-hare kan jiragen kasuwanci na ƙasashen yamma da duk wanda ke da alaka da Isra'ila a tekun Bahar Maliya. Kuma hakan ya matuƙar shafa tattalin arzikin ƙasar Isra'ila fiye da tsammani. Da haka samun babbar ƙawa a yankin, za su samu damar kafa sansanin soja ta wannan ɓangare domin fuskantar ƙungiyar Houthis gaba da gaba. Ga Somaliland kuwa wannan amincewa babban nasara ce. Sun daɗe suna neman hakan daga Amurka da Ethiopia, wato Habasha kenan. Sun ce sun cika duk wasu sharuɗa da ya kasance amince da su a matsayin ƙasa. Amma ga Somaliya wannan ƙetare musu jallaye ne, tana tsoron hakan zai janyo ƙara rabuwar kawuna a ƙasar. Da haka wannan al'amari ba wai batu ba ne kawai da zai shafi Somaliland kaɗai, zai yi tasiri fiye da ƙahon na nahiyar Afirka, ma'ana zai tsallake yankin gabashin Afirka. Tambayar da ta rage ita ce, shin ko sauran ƙasashen za su bi sahun Isra'ila, ko kuma wannan mataki zai ƙara zurfin rabuwar kawuna a yankin, ko ma jefa su cikin rikici? Za mu jira magani.
To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.